Magana ta ƙarshe shine abin da ya faru a wannan gari namu mai albarka, a wani gari ko wani ƙauye kusa da Jami'ar Bayero Sabuwa, wanda ake kira da Rimin Zakara. Mai afkuwa ta riga ta afku. Ba so nake in dawo mana da hannun agogo baya ba in ce kaza ya faru, kaza ya faru. Irin waɗannan abubuwa sun sha faruwa, wani lokaci da ganganci, wani lokaci da kuskure, jami'an tsaro su faɗa wa mutane su karkashe su. Ko ma dai me ya faru, mai faruwa ta riga ta faru. Abinda nake so in ja hankali a kansa abubuwa guda biyu. Abu na farko, waɗanda suke tsoma baki a cikin ire-iren waɗannan al'amura kuma waɗanda suke magana da yare na siyasa, ku ji tsoron Allah. Duk lokacin da wata annoba ta faru, wasu suka rasa rai ko suka rasa dukiya, jefe-jefen zunubi a ce su wane ne, gwamnatin kaza ce ta jiha ko ta tarayya, wannan ba shi ba ne ba. Ko ma wace gwamnati ce, rai ya riga yayi halinsa. Abin da ya kamata a yi shine a zo a kalli haƙƙin waɗanda aka yi wannan abu, a yi musu abin da ya kamata. Mu nan musulmi ne, gwamnatin jihar Kano musulma ce, mutanen jihar Kano musulmai ne, waɗannan mutane da wannan annoba ta faru gare su musulmai ne. Me musulunci ya tanada idan an haka ta faru? Ubangiji ya ce wa man qutila mazluman faqad ja'alna li walihi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Duk wanda aka kashe masa dan uwa bisa ga zalunci, to mun bashi dama. Damar shine ko a ɗaukan masa fansa a wanda suka yi masa kisa, ko a biya shi diya. Gwamnatin Kano tana da kuɗin da za ta biya diya waɗannan mutanen. In dai da gaske ƙaunar su muke yi, in dai da gaske muna son su, musulmi ne, talakawan mu ne, gwamnati ta biya su diya. A jihar Kano ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, a gwamnatocin da suka wuce an kashe Kirista ma an biya diya. Ban manta ba lokacin da wani abu ya faru a nan kasuwar Ƙofar Wambai na wata mata da aka ce ta zagi Annabi, mutane suka far mata suka kashe ta. Abinda labari ya zo mana, gwamnatin lokacin sai da ta biya diya. To in dai ku za a kashe wanda ba musulmi ba a Kano kuma a biya diya, to musulmi ɗan Kano shi ya fi cancantar in an kashe shi a biya mai, a biya diya. Wanda yake jefe-jefen laifi ya ce gwamnatin jiha ce, gwamnatin tarayya ce, da nufin ya ba da kariya ga koma wane ne, ka ji tsoron Allah, ka sani wannan abin fa bai gagari ya faru da kai ba. Idan ya faru da kai, za ka so a yi maka irin haka? To kada kai wa ɗan uwanka abin da baka so a yi maka. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da sifofinsa maɗaukaka ya ji kan waɗanda suka rasa rayukansu. Allah ya bawa iyalansu haƙurin juriya ta rashin su. Na ga wata uwa abin tausayi tana faɗar yadda aka kashe ɗanta da ƙarshen maganar da suka yi a ranar da za a kashe shi. Allah ya baki haƙuri, Allah ya baki haƙuri, Allah ya baki haƙuri da dukkan sauran iyaye. Allah ya sa mahaɗar mu da su baki ɗaya ita ce Jannatul Firdausi. Masu mulkin wannan jiha, Allah ya ƙarfafa gwiwarsu wajen su sauke wannan nauyi da ya dora musu. Manzo Allah ya gaya mana haɗarin ran mumini ƙwaya ɗaya. Zubar da jinin mumini ƙwaya ɗaya a wajen Allah gwanda a rusa duniya. Ka'aba tana da girma, tana da daraja, amma da a taɓa wa Allah mumini ɗaya gwanda a rusa masa Ka'aba. Wannan shine abin da Annabi ya faɗa, wannan shine abin da sahabbai suka yi ta nanatawa dan alfarmar jinin mumini ƙwaya ɗaya. To da haka waɗannan bayin Allah ‘yan jihar Kano ne, dukiyar jihar Kano ce, lallai lallai masu mulki masu hukunci su yi musu abin da ya dace. Musamman a wannan lokaci na halin kuncin rayuwa da tsanani, musamman waccan gyatuma da wannan ɗana ta shine wanda yake ɗaukar nauyin rayuwarta da iyalinsa da sauran ‘yan uwa. Irin waɗannan idan suka mutu, al'umma ce da yawa ta mutu, ba su kaɗai ba. Yanzu mahaifiyarsa rayuwarta ta shiga garari, iyalinsa rayuwarta ta shiga garari, mutuwar da ba a shirya mata ba. Ba fa irin mutuwar mutum ya jinya ba ne, ƙila ya yi wasiya, ƙila ya kaza, mutuwa ce da ba a san da ita ba, ba a shirya mata ba. Da haka muna gama masu mulki da Allah da su tausaya waɗannan bayin Allah, su ji tsoron Allah, su biya diyyarsu, su kyautata rayuwarsu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salati.